Bismillahirrahmanirrahim. So da zuciya. Babi na 18. To me yasa na saka hijabi? Ga abinci can a dining, je ki ci, Adda ce ta aiko a kawo mana. Idan kin gama ki zo mu fara karatu. Bata yi musu ba, ta miƙe ta nufi dining ɗin, ta juya baya tana cin abincinta a hankali. Kunya gaba ɗaya ta lulluɓe ta. Tana ƙarasa ci ta koma daga can kefa ta tsakure. Zo nan mu fara, dawo nan. Zara ta matsa daga can. Tashi ya koma kusa da ita. ‘Yar ƙanwata, za mu fara da hadisi. Sai da ya gama koya mata, sannan ya umarce ta da ta biya. Karanto masa ta shiga inda ta yi kuskure yana gyara mata. A haka suka ƙarasa, zaman kurame ya biyo baya. Ba jimawa ‘yan biyu suka shigo mata, hakan ya sa Mahir fita ya ba su waje. Bai dawo ba sai dare, lokacin Zara har ta kwanta. Ya shige ban ɗakin sai ya wanka ya sauya kayan bacci. Kai tsaye ya sake komawa ɗakin Zara, ya zara bargon a hankali ya shige ciki. Zara na jin sa ta yi shiru, a hankali ya saka hannu ya fuskanto da fuskar ta zuwa tasa. A hankali ya saka tattausan leɓɓarsa cikin na Zara, ya shiga bata rantsatsiyar sumba. Wanda ya samu kansa da zirarar da hawaye da ya rasa na maye. Da sauri ya miƙe ya fice ɗakinsa, don idan ya ci gaba wasan zai iya canzawa. Murmushi bayan ya kwanta a kan gadonsa. Ya janyo fefa da biro ya shiga rubutu yana murmushi bayan ya saka kwanan wata da lokaci. Na gasgata cewa tasirin da ke ɓoye a cikin muryarki sinadari ne da ke gusar da damuwa ga duk wanda ya saurare ta. A duk lokacin da na ji muryarki, ina jin tamkar a wannan lokacin aka halicci farin ciki. Kallon farko da na yi miki, na fahimci cewa kina da baiwar da duk wani ɗa namiji zai iya son ki. Baya ga haka ke kyakkyawa ce. Na daɗe ina neman hanyar da zan furta miki soyayyata, sai dai zuciyata tana jiya min wani abu. Haƙiƙa babu wata makusa a gare ki, domin kina da kyawun da kowa zai so ya yi rayuwa da ke. Rimin Keɓe, kotu, mai shari'a Gali Bashari. Yawwa, ina Malam Ardo da matarsa Rumalle? Ku shigo, alƙali zai saurari shari'ar ku. Masinja ya ƙarasa faɗa ya koma cikin kotu. Yayin da Atuwa ta yi gaba kai ka ce ita ce wadda za a yi shari'ar da ita. Allah mai alheri, yau za a kafta jar uban can kayya kai. Sahun gaba ta samu ta zauna, yayin da Arɗo da su Rumalle kowa yana mazurai suka samu waje suka zazzauna.
Mai shari'a Gali Bashari ya dawo daga ciki da ya shiga, da aka miƙe tsaye suka haɗa baki wajen faɗar "Kotu." Zama ya yi bayan ya ɗan tsaya. Masinjan sa da ke riƙe da wasu takardu ya ajiye masa gabansa. Mai shari'a ya ɗaga gilashi yana ɗan kallon mutanen da ke wajen. Kafin ya mayar kan takardun, masinja ya miƙe tsaye. Shari'a ta gaba ita ce ta Malam Arɗo Barkindo da mai ɗakin sa Rumalle. A bisa kyautar da Malam Arɗo ya yi wa mai ɗakin nasa, a cewar ta ya ba ta gidan da suke ciki kyau. Bai ƙarasa ba Arɗo ya miƙe. Wa billahi lazi ƙarya take, ban ba ta gida ba. Wallahi ya bani. Haka suke dangin su na Barkindo. Wallahi ƙarya yake, ya bani. Zahiri ƙanzon kurege ne, bai bata ba, cewar Jimmamman. A haye landantsan. Na rantse da gemun AR, cewar Atuwa da ke daga hannuwa sama za ta fara kwararo rantsuwa. Bata ƙarasa ba mai shari'a ya miƙe saboda yadda suka gigita shi baki ɗaya. Wa ya ba ku damar magana, cewar masinja da shi kansa sun hautsina shi. Mai anguwa ya shiga ɗaga musu hannu alamar su dakata. Kai ne mai gidan Malam Arɗo ko? Zahiri ni ne ya mai shari'a. Wace ce Rumallan a cikinku? Mai shari'a ya tambaya haɗe da zama daga miƙewar da ya yi. Ni ce nan Rumalle, uwarsu Usmanu ba mamallakiyar gidan Arɗo baki ɗaya. Mai shari'a ya ɗanyi ƙasa da kansa saboda yadda dariya ta so kubce masa. Ganin gaba tarin sakarkaru ne a gabansa. Ke kuma fa? Ni ce nan Jimmamman, mai ɗakinsa ce ni ma. Sai ni Atuwa, uwar gida kuma kujerar tsakar gidan Malam Arɗoɗo. Uwar su Sailuba, ranka ya daɗe, sirikina ma a nan yake aikin yamma idan ya taso. Yana auren 'yar wajena Hajara. Atuwa ta ƙarasa faɗa bayan ko tambayar ta bai yi ba. Ta kuma juya ta dallawa masinjan da ke cewa ta yi shiru harara. Masha Allah Malam Arɗo. Allah ya raya zuri'a ya kuma haɗa kanku baki ɗaya, amin. Mai shari'a ya ƙarasa faɗa haɗi da kallon takardar gabansa kafin ya sake cewa, kafin sannan bari na ɗan yi sharhi akan kyauta a musulunci. Kowa na wajen nan ya saurara ya kuma tsinci abin tsinta. Sai da mai shari'a ya gama dukkan bayanin da zai yi, sannan ya ƙarƙare da sai mu dawo kan shari'ar ku. Na gida da Malam Arɗo miji ga Rumalle. Ya yi kyautar gidansa kacokam ga Rumalle, inda Malam Arɗo ya musanta. Zahiri lalle gaskiya bai ba ta kyautar gidansa ba.
Hasali ma shi baya da masaniyar sanda ya yi kyautar bare tabbacinta. Duk kun yi alwalar aiko? Allah mai alheri, yau ana ƙwallon dantsen. Kambalastin kai ya kai, cewar Atuwa da ke zaro idanuwa ƙur akan mai shari'a. Duk wanda ya sake magana a cikinku zai yi waje. Ku kamar ƙananan yara, cewar masu tsaron kotun. Yauwa, ba zan iya yanke hukunci kai tsaye ba, saboda nan kotu ce ta musulunci. Don haka kowanne cikinku, ina nufin Arɗo da Rumalle, za ku yi rantsuwa kan tabbacin bayarwar ko akasin haka. Daga nan sai mu yanke hukunci, domin zama ɗaya za a yi wa shari'ar ku. Tunda abu ne na cikin gida, sai ku sasanta sauran a tsakaninku. Ba su Ƙur'ani, Anas. Anas ya ɗauko Alƙur'ani da hannu biyu ya fara miƙa Rumalle, ta riƙe gam. Ta kwarara magana da ƙarfi. Ni Rumalle na rantse da Ƙur'ani mai girma da ke hannuna, Arɗo mai gidana ya bani kyautar gidansa da muke ciki, da bakinsa ya faɗa. Ya ce takardar mallakar gidan na ɗakin Modibbo a cikin jakarsa. Ai kuwa kwan biyu da takardar a hannuna na kai wa mai anguwa ya ajiye min, saboda gudun rana irin ta yau. Wa billahi kaf dangin su Arɗo, ya mai shari'a, maƙaryata ne, kakansa har ya bar duniya Shata ake kiransa saboda sharara ƙaryarsa. Amma Rumalle, Allah ya kwashe miki albarka. Ke ba ma ke kaɗai ba, tun daga kan iyanni mai fara gyatumar ubanki, na haɗa ku duka na kwashe muku albarka. Matsiyaciya 'yar matsiyata. Wa billahi lazi na ƙara miki wani shikan akan ɗayan. Kot ya isa, kada wanda ya sake magana a cikinku. Ke tun da kin gama je ki kawo Ƙur'ani, kai kuma zo ka karɓa. Arɗo ya ƙarasa da sauri har yana tuntuɓe ya faɗi. Wandon ya yi ƙasa zai faɗi, Atuwa da ke bayansa ta yi saurin miƙewa ta gyara masa. Cika ni da Allah, ya buge hannunta, ya ƙarasa ya karɓi Alƙur'anin da hannu biyu. Gumi ya shiga kwararo masa duk kuwa da yadda ake sanyi, saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Na rantse da Ƙur'anin da ke hannuna, ya mai shari'a, ni Arɗo Barkindo ban baiwa Rumalle gidana ba, ka ji Allah, ban da masaniya ko sa'ilin da aka yi haka yallaɓai. Wa billahi lazi ƙarya take. Da tarnatsa shi ƙaryar maƙaryaci ne ja. Kot Anas, karɓi Ƙur'anin ka mayar inda yake. Ko kuma ku zazzauna, hukunci biyu ne zuwa uku. Domin wata shari'ar sai a lahira. A ɗan ilimin da ke cikin kaina, hukunci na farko shine gida bai kyautu ba. Domin wanda ke da mallakin abin da aka kyautar ya ce bai da masaniyar sanda aka yi. Na biyu, dole ne Malam Arɗo ya ba wa Rumalle wani ɗan kaso na cikin dukiyarsa. Ba wai ina nufin ya bata wani sashi a gidan ba, kuɗi daga 5,000 zuwa 7,000. Banda ƙasa da haka, zai bata ne a matsayin lasa mata zumar da ya yi na kyautar gida da ya ce ya bata, a cewarta kenan. Iyakacin abin da zan iya yankowa kenan a matsayin hukunci ɗaya zuwa na biyu. Sai hukunci na uku. Dole ne Arɗo ya fara ba wa Rumalle haƙuri a bisa kyauta da ya yi ya ƙwace a cewarta. Haka kuma dole Rumalle ta ba wa Arɗo haƙuri a bisa ƙagen kyauta da ya ce ta masa. Cikin lafuza masu daɗi da girmamawa, kasancewar shi ɗin miji ne a gare ta. To duka-duka a nan zan tsaya. Allah ya sa hukuncin da muka zartar ya zama shi ne mafi adalci da kuma kyautawa. Abin da muka yanke ba daidai ba muna neman yafiyar Ubangiji. Allah ya yafe mana baki ɗaya. A yi haƙuri duka don Allah. Duk wanda aka wa ba daidai ba sai a je gida a sasanta, a kuma ci gaba da zaman haƙuri da juna. Kotu. Suka haɗa baki wajen faɗa, banda Rumalle da ke hawayen takaici. Arɗo kuwa daɗi ne ya mamaye shi. Ya dubi Rumalle ya gasa mata harara. Alƙali ya koma ciki. Yayin da Anas da saura suka tsaya kallon ban haƙuri tsakanin Arɗo da Rumalle. Arɗo ya ba wa Rumalle haƙuri, yayin da Rumallen sai da aka kaɗa aka raya sannan ta ba shi haƙuri a gatsine. Ta kuma dira tsallen albarka kan lallai ya ba ta kuɗin da alƙali ya ce a ba ta. Arɗo ya fice da sauri bayan an samu mai tsaro da ke biye da shi kar ya gudu. Wajen manomi mai wanki ya wuce, ya ranto 5,000 ya koma kotu ya ba wa Rumalle. A nan mai anguwa ya samu waje ya zaunar da su duka ya ja musu kunne kan zamantakewar aure, haƙƙoƙi da sauransu. Ya kuma ja wa Arɗo kunne kan kar ya kuskura ya sake shikan wata daga cikin matansa uku. Jummamman na da igiya ɗaya, yayin da Rumalle ke da ɗaya ita ma, sai Atuwa da ke da igiya biyu. Ya sake jan kunnen Arɗon kan lallai dole ya tashi ya nemi sana'a, ko da kuwa ta ƙarfi da ƙarfe ce. Ranar dai a kotu har kusan yamma suka kai. Rabi'u miji ga Hajara da ke aikin majistara a kotun shi ne ya zo shi wajensu ya kwashi gaisuwa. Atuwa na ta saya fuska wai ita kunyar siriki.
Ya sassiyo musu lemun kwalba kowa ɗaya da cincin ɗin Muhsina mai cincin ɗin 'yan gayu da ke Rimin Keɓe. Ɗaurin Murtala kowa. Ya kuma sake ba wa Arɗo gudar 1000 kyauta wai a saya wa iyali kayan miya. Ya wuce da sauri Arɗon na ta doka masa godiya yana ɗashara baki. Allah mai alheri a haye landantsan.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba. Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nambar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 8096, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.
Baki. Allah mai alheri a haye landantsan. An gaida Arɗoɗo mijin Atuwa mai ɗakin Jimmamman angon Rumalle uban su Zara. Na ce yau ga ranar 'ya'ya mata ka fara gani, sarkin 'yarka ya saya mana lemon kwalba da cincin ɗin Muhsina. Ga 1000 ya baka, wa billahi lazi sai ka saya wa Farillatu biredi mai yanka-yanka. Ta ƙarasa faɗa haɗe da wafta dubun ta hanyar shago kai tsaye. Wata da kwanaki 3 rabona da mai yanka yasin sai na ci, cewar Atuwa tana tafe tana jan Farillatu da hannu. Yayin da Arɗo ke biye da ita yana zunduma mata kira. Ke dai Atuwa ko ban kaɗaɗɗiya, idan kika ɗauki abin da ya fi ₦100 sai kin biya ni. Jimmamman na bayansa tafe da 'yan biyunta, yayin da Rumalle ke mita ita kaɗai tana sauke wa alƙali kwandon Allah ya isa na gidan da ya ce bai kyautu ba. Mahir da Zara ne suke tafiya a cikin mota. Ƙofar wani katafaren gate ɗin aka buɗe musu ya shige da kan motar ciki. Ina ne nan? Masarautar Basanna Bas. Za mu je sashen Gimbiya Khadija matar Amini na Sarki Aliyu Salmanu. Mu da kalla direba, ai yaya ne a wajenta. Mahaifiyarsa tana auren mahaifin Gimbiya kafin rasuwarsa. Haka kawai Zara ta samu kanta da ɗaga kai alamun auke ta fito daga motar suka wuce kai tsaye. Waya ya kira Khadija. Take aka buɗe masa sashin suka shiga. Ranki ya daɗe gimbiyarmu, yau dai ga Zara na ce bari na kawo miki ita, cewar Mahir da ya kada Zara yana gaya wa Gimbiya Khadija da ke sakowa daga bene. Ta kasa ɓoye farin cikinta, da sauri ta zagaya ta runguma Zara a jikinta. Yau an kawo min ke ‘'yar ƙanwata, da har na yi fushi. Mai martaba baya ƙasar shi yasa ban zo ba, zo ki zauna. Ta ja hannun Zaran suka zauna, yayin da Barkin Haladu ta kakkawo musu kayan daɗi ta jera a gabansu.
Zara ko? Eh, Zara ta ɗaga kai a hankali. Masha Allah. Sunana Dija Maoganiya 'yar baffanta, ko in ce miki Dijangala 'yar baffanta ta gajiyar lamai 'yar hakiya. Zara ta yi ɗan murmushi kawai haɗe da ɗaga kai alamun to. Mahir da ke gefen su sai kallonta take yi tamkar zai haɗiye ta. Jin ƙaunar Zaran yake yi na sukar masa magudanar jiki da ɓargo. Zara, ko baki ɗauke ni a matsayin yaya ba ne? Dije ta tambayi Zara. Hannunta kan na Zara. Na ɗauka mana. To ki saki jikinki, ki ɗauke ni tamkar yayarki. Duk abin da ya shige miki duhu da yardar Allah idan har bai fi ƙarfin ilimina ba zan yi ƙoƙari na yaye miki shi. Ko da kuwa Oga Mahir ne da laifi za mu saita shi. Ko dai take bani tattayin ba? Mahir ya samu kansa da gaya wa Dije haka. A gaskiya ban yadda ba, ana kallon Zara an san Salaha ce. Kai da aminin naka ai halin ku ɗaya, haƙuri za mu yi ta yi da ku. Haka za ki ce ma, yo ai gaskiya ne. To shi kenan, Allah ya saka mana, ya ƙarasa faɗa yana dariya. Ƙanwata zo mu koma ɗayan falon muna buƙatar privacy. Ga shi wannan ya zuba mana idanu. Wa'e ma tashi zai yi ya ba ku waje. Ya miƙe tsaye yana kallon Zara. Tashi ki masa rakiya ƙanwata, da safe za ka zo ka ɗauke ta amma ko idan ta jima awa 2 wallahi baka isa ba, cewar Dije tana dariya. Kamar gaske Zara ta miƙe ta bi bayansa. Daidai fita ƙofar waje ta coke. Me na ce miki a cikin mutane? Zara ki yi magana. Yana magana yana zuwa kusa da ita. Zara ta kasa cewa komai saboda yadda kwarjininsa ya dabaibaye ta baki ɗaya. Matsoraciya, ya faɗa yana lakuce mata hanci. Shigewa mota yayi yayin da Zara ta koma ciki wajen Dije. Da ta ɓararraje tana dama kwalba a kofi. A har kin dawo? Eh ranki ya amin, amma kar ki ƙarasa don Allah. Na fa ce ki ɗauke ni a matsayin yayarki kuma aminiya tunda mazan mu ma aminai ne. Kin ganni nan ni baki na baya shiru, ki yi haƙuri. Haba sis, ki daina cewa haka, cewar Zara a kunyace. Wallahi kuwa ci abincin don Allah. Ni kwalba zan sha, ku 'yan gayu ba kwa sha. Ni ma ba 'yar gayu ba ce sis. Ah, 'yar gayu ce, ni kuwa cikakkiyar 'yar ƙauye nake. Ƙauyen Durbin haihuwa da tashin ƙauye. Ni ma haka, a wallahi ke dai ci abincin don Allah. Alhamdulillahi yara ba sa nan bare su hana ki ci da hira. Ina son yara wallahi, suna ina? Sun je gidan kawuna, gaba ɗaya na tattara na kai su, dama babansu baya nan. So nake na wargaje na huta ni ɗaya. Zara me za ta yi ba dariya ba? Ta shiga dariya sosai. Yauwa ko ke fa saki jikinki sosai a gida kike. Haka dai Zara da Dije suka yi ta 'yar hirarsu. Bayan Zara ta gama cin abincin, Dije ta raka ta ɗakin ta ta yi alwala suka yi sallah. Sannan suka haye kan kujerun da ke ɗakin suka ci gaba da hira. Mahir ya ce kina ba shi that time, 'yar ƙanwata mai yasa? Ko har yanzu marigayi Sudais yana cikin ranki? Na san yana nan, haƙuri za ki yi Zara, ki ci gaba da masa addu'a. Ki sa a ranki taki ƙaddarar kenan kuma kin karɓa da hannu bibbiyu. Me laifin Mahir? Allah ne ya ƙaddara Mahir shine mijinki ba Sudais ba. Sudais dai ya yi sharar fage ne kawai. Allah ya yi ba mai zama ba ne a duniyar. Da Mahir da Sudais duk abu ɗaya ne Zara. Shin Zara, gaba ɗaya menene ma auren? Bari in gaya miki ko ni mai martaba ba shi nake so yake so na ba. Ke ni da saurayi na baya, har yaran da za mu haife mun samu suna Zara a haukar mu. Nan duniya a lokacin baki ga yadda muke ƙaunar juna ba. Ban taɓa kawowa a duniya ba shi zan aura ba. Shi ma rasuwa yayi? A'a, ai da rasuwar yayi ma da ɗan sassauci. Yana raye in gaya miki tawa ƙaddarar kenan daga zuwa taron sauka, kin san ni 'yar jarida ce a baya. To a nan dai Allah ya ƙaddara mai martaba zai ganni. Haka ban da masaniya aka ɗaura min aure da shi, ashe wai shi ne. Ke ko fuskarsa ban taɓa gani ba. Na sha gwagwarmaya a cikin gidan nan na sarauta Zara. Idan na ce zan fayyace miki komai sai kin yi kuka Zara. Na sha wahala ba kaɗan ba. Allah ya rubuta ni ce zan zamo tamkar kibiyar ajali littafi na baya da za ta tarwatsa duk wani tugu na masarautar Basanna Bahas Zara. Gaskiya sis kin sha wahala ashe. Ta Zara ai wasu abin ba za su faɗi ba. Da sannu zan sanar miki komai insha Allah. Amma yanzu dai Zara ina son ki rungumi ƙaddarar aurenki da Mahir. Tabbas aurenku da shi alkhairi ne Zara. Bari ki ji Zara. Aure yana daga cikin manya-manyan hulɗoɗi waɗanda Musulunci ya ƙarfafa tare da kwaɗaitarwa a kan yinsu. Ya kuma gaya wa duniya cewa sunna ce ta manzon Allah. Kina ji na kuwa? Ina ji sis.
To ki taimaka ki ajiye marigayi Sudais a gefe, addu'a ce mafi kusanci yanzu tsakaninki da shi. Sai kuma ki juyo ki fuskanci mijinki da Allah ya ƙaddara aurenku a tsakani. Zara, wallahi insha Allah za ki ji daɗin zama da shi. Mahir yana ƙaunar ki Zara, ni na sani, ki yadda. Na san kina da ilimi, kin kuma mallaki hankalin kanki, kin san haƙoƙin aure ai. Da azarɓaɓi na dai bari na sake jaddada miki haƙoƙin miji akan matarsa. Domin roƙonki nake yi ki tallafa ki kuma agaza. Ki ɗauki Mahir ki ajiye a bargon zuciyarki, ki kuma ba shi kulawar da ta zamo ɗoliya a gare ki Zara, kina ji? Eh. Nan take ta fara zayyano mata haƙoƙin auren da suka rataya a kanta. Dije ce ta jefa wa Zara tambaya, me yasa kika ƙi bashi haƙƙinsa? Bai ce ba. Sai ya ce, lalle Zara, ai shikenan ba zan zurmama cikin tambaya ba. Amma dai a duba kin ji ko? Insha Allah. Yau wata waje na kina WhatsApp ko? Ina yi. Yauwa zan baki namba ki na saka ki a cikin group ɗinmu. Iya mu kaɗai ne matan abokan su Mahir. Manya ne, kowace gogaggiya ce. Dan mu ne ƙanana a cikinsu. Sai ke da zan saka yanzu, akwai Aliya matar Shamsuddini, kai min halacci. Akwai kuma Batul matar Mubin, igiyar zato. Sai ni Dije matar Salman Aliyu, kibiyar ajali. Sai kuma Dalal matar Hafizullah, sai ke Zara matar Mahir, so da zuciya. Akwai ƙaruwa sosai a group ɗin namu. Duk ƙarshen wata muke haɗuwa a yi meeting and greet, ko a haɗu a Kano ko mu je Abuja ko Kaduna gidan Batul. Masha Allah, ai kuwa na gode sis. Babu godiya a tsakaninmu ƙanwata. Ban lambar taki. Karɓar lambar juna suka yi suka ci gaba da hira, wanda Dije ke ta ɗora Zara akan network ɗin aure da zamantakewar cikinsa. Sun wuni suna hira sai yamma Lismahir ya zo ɗaukar Zara. An dai ji kunya wallahi. Ba za a bar ta ta kwana ba. To shi kenan, ni zan zo na kwana, cewar Dije. Afuwar Gimbiya za ta zo kwana idan kika haifa na sis. Kaga masu wanka a gidanka Mahir. Da yardar Allah bibi za ku tara. Ita dai Zara dariya suke ta bata. Ta shige gaban mota tana jiran shigowarsa su tafi. Dije kuwa na tsaye ta riƙe ƙofar marfin da Zara ke ciki. Bayan motar ko manyan papers bag ne ɗauke da abubuwa kala-kala da Dijen ta ba wa Zara. To Gimbiya, mun tafi, Allah ya saka da alkhairi. Amin, ba don halinka ba, ƙawata kuma 'yar ƙanwata, na gode ƙwarai, sai na zo ko? Sai kin zo sis, a gaida min da yaran don Allah. Za su ji Zara. Ta rufe musu motar. Yayin da Mahir ya ja motar da bismillah suka ɗau hanyar komawa gida. A tare suka ƙarasa shiga cikin farfajiyar motocin gidan da su Hajiya Jidda da Ikilima. Mahir ya ƙarasa fakin a hankali. Kafin Zara ta buɗe ƙofa ya buɗe mata. Mama, barkanku da dawowa. Ya durƙusa saitin su Hajiya Jiddan da ke rufe motar da makulli. To masu saurare.